Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Fati Islo. Gaskiya barin ɓoye maka ba. Sarki, abin da kai gaskiya ka yi shirme, kuma baka kyauta ba abin da kai. Misali yanzu saboda Falalu Ɗorayi ya fito ya yi magana, Ali Nuhu ya fito ya yi magana, kawai shi kenan sai ka kama wa'innan maganganun. Duk wa'inda kuke yin maganganun nan kuke bin bayansa, a hankali a hankali za ku gane abin da muke nufi, ko ba haka ba? Kun zo kun tona wa mutane asiri a social media, kun zo duk abin da ake yi a cikin Kannywood muna rufa ma kanmu asiri, duk kun zo kun tattauna. Yanzu idan za ku duba comment section ɗina, Allah kaɗai ya san irin maganganu baƙaƙe da aka rinka gaya ba. Ashe haka kuke dama, ashe ba ku da sirri, sai kun nemi mace kuke saka ta a cikin fim. Wallahi al'umma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya faɗi san ransa ne. Wallahi ya fito ya faɗi san ransa ne. Tun da nake Kannywood, wallahi ba a taɓa yi min sallamar wulaƙanci ba wallahi. Kuma wa'innan matan da kake faɗa, in za ka rantse tsakaninka da Rabbi samawati, wace ya ce baka taɓa ci a ciki ba? Ko kuma ka ce baka taɓa cin wata yarinya a cikin Kannywood ba? Babu daɗi irin wannan abin. Ka zo kana ta soke burutsu, ko ba haka ba? Kana da ilimin addini, kana da ilimin boko, yaya za a yi ka fito kana irin wa'innan maganganun? Fi sabilillahi, ya kamata abin da kai ɗin nan, wallahi tallahi babban mutum na ɗauke ka, babban mutum kuma a matashi na ɗauke ka. Bai kamata a ce ka fito ka yi waɗannan maganganun, sarki, ba. Ko ina ya ɗauka, TikTok, YouTube, ka gane, Instagram, ko ina yanzu maganan nan ya zaga. Dan Allah dan Annabi, yanzu misali maganan nan da kai, kana tunanin cewa mutane za su so ka ne saboda maganan da kai? Ai kuɗin goro za a yi mana gaba ɗaya. Kuɗin goro za a yi mana gaba ɗaya. Kamar yadda na gaya maka, Allah ya saka wa Sarki Ali Nuhu da alkhairi. Allah ya saka wa Mai Shadda da alkhairi. Rarara kuwa da kake gani, wallahi tallahi a nan ɗina yake, a gaban goshina yake. Na rantse da girman Allah. Saboda ni Rarara ba abin da bai min ba a rayuwata ta duniya. Haka zalika Sarki Ali Nuhu, ko ba haka ba? Na san ka, ka san ni, ba wai baka san ni ba. Ka gane ku? Amma abin da ka yi, sarki, bai dace ba. Ya kamata a ce ka fito midiya ka yi magana. Ya kamata ka fito midiya ka yi magana. Kowane fa allazi da nashi amanin. Ko ba haka ba ne ba? Bai kamata abin da kai ba. Kana da ilimi daidai gwargwado. Wallahi ina respect.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da ranar Juma'a, da fatan kowa ya sallar Juma'a lafiya. Tun jiya da bidiyon Mama Tambaya ya fita, mutane suke ta tagging ɗina. To ta ce ba a biyan kuɗi, ku ina kuke samun kuɗi, kuke gidaje, kuke motoci, kuke waye, kuke waye. Ni da na ga bidiyon Mama Tambayi, wallahi bai ban haushi ba. Kun san me yasa bai ban haushi ba? Saboda ni ina tare da iyayena tun da na tashi dama ina tare da dattijai irin su Mama Tambaya. So ni na san yaren kuɗi yanda mu manyan mu suke yi, cikin dattaku suke yin shi. Ba wai za a fito don za a yi magana 60,000, 70,000 sai an ce 60, 70 ba, a'a, za su faɗe shi ne kaɗan. Ni in mama na za ta yi maganin kuɗi, ba wani ba sai ta karanta miki su da yawa ba, za ta iya cewa haka dai yan 3,000, 10,000 dai, 5,000. Kuma maganin fa ana lissafi ne maganin 100,000 ko 70,000 ko dubu kuɗaɗe da yawa. To ni na ɗauki wannan fassarar farko da ne kuɗin kenan. Magana ta biyu kuma, kawai ta ruɗe ne saboda tana gaban 'yan jarida da ba su maybe ba su rubuta mata me za su tambaye ta ba. Kuma ni program ɗin na BBC ina jin daɗin sa, amma so da yawa ba sa rubutawa, maybe sai dai in kai ka ce musu akan me zaki tambaye ni, ba kuma lalle ba ne watakila ba su gaya mata ga tambayoyin da za mu miki ba. Suka jefo mata tambaya kawai sai abin da ya faɗo bakinta kenan. To shi kuma irin wannan ba a ɗauko alherin wani abu da ta faɗa maybe mai kyau ba, sai wannan kalmar take ta yawo a bakin mutane. Su kuma dama mutanen gari wa'yansu da yawansu suna hassada da mu, suna baƙin ciki. Shi yasa duk motsin mu sai an ce nawa ake samu a fim ɗin dama kuke kaza kuke kaza. To kuma sai gashi magana ta fito daga bakin Mama Tambaya, sai abin ya zo ke neman ya zama wani issue na daban. To ina so in gaya muku magana ta biyu kuma, duk duniya babu inda wani celebrity ya riga ya tumbatsa duniya ta san shi ya suna a ce iya abin da ake biyan sa a fim ne yake riƙe shi, babu shi.
Kun san me yake riƙe mutane? Tallulluka da ake yi, ambassadorship da ake ma celebrity, tallullukan 'yan siyasa, kwangiloli da ake ba wasu daga cikin mutane. Kuma da yawa suna kasuwanci, ba wai sai kuma an fito an nuna muku ga shago na ko kuma a ga kasuwancin da nake ba. A'a, wa'yansu daga cikin 'yan fim wallahi kasuwancin da suke yi kanku ba zai ɗauka ba, za ku fahimta ba. Wasu shagunan da kuke gani da wasu abubuwan da ake na kasuwanci na wasu daga cikin 'yan Kannywood wanda ba sai sun fito sun tallata ba. Shi yake riƙe mutane. Amma dama nawa za a biya a fim? Duk abin da za a biya, ba za a taɓa biyan ka abin da za ki je ki sai mota da shi ko ki je ki sai gida da shi ba. Za a baki ɗan abin da za a baki ne wanda zaki tabbas za a baki abin da zai riƙe ki, amma magana 2,000, 3,000 babu ita. Jama'a, ku fassara wannan kuɗin a maganan kuɗaɗe masu kyau, ba wai ƙananan kuɗin da ita ta faɗa ba. Baiwar Allah nan tun jiya da abin da ya faru wallahi ba ta da kwanciyar hankali. A gabana an yi waya da ita jiya da daddare bayan isha, cewa ta wallahi har lokacin bata ci abinci ba saboda ta damu. Mutane sun fassara maganar daban. Ko kuma mutanen mu na Kano, me ya kai ku na hayaniya akan me? Jama'a, da Allah da Annabi, wannan faɗan a janye shi, ba daidai ba ne.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barka da wannan lokaci. Ina da ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Ina so in ja hankalin mutane domin ku gane ita rayuwa fa da inda ka shiga, mutuncinka shine ka riƙe gaskiya. Mutuncinka shine ka riƙe gaskiya, kuma kar ka zalunci na ƙasa da kai. So abubuwa da suke faruwa, maganar da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi, magana ce ya faɗa ta gaskiya, amma saboda wasu ba sa son ka fito ka faɗi gaskiya saboda mutuncin masana'antar su, suna ganin ya fi mutuncin ɗan adam. Kuma Allah ya ce ya karrama ɗan adam fiye da komai a duniya. Saboda haka ni ba na ganin ka ci zarafin wani ko kuma ka yi wannan ka zalunci mutum mafita ba ce ba. No, tsakani da Allah, abin da Sarkin Waƙa ya faɗa a masana'antar nan ta Kano da almost wajen na kai shekara 15 a cikin harkar nan ko 10 misali ma a taƙaice, duk wani abubuwan da yake faruwa na zalunci, a ɗauke ku a tafi location, a je a yi shooting, a dawo, kowa yana jin yunwa, ba wanda aka ba ko sisi, wani zubin ma ko kuɗin motar da zaka je gidan kuma baka da shi. Duk mun yi wannan rayuwar. Ni editor ne, na koyi editing a Media Suit. A nan 'yan fim da yawa wasu suka sanni, kuma a nan suke zuwa su kawo mana aiki. In ba zan manta ba, a cikin mutanen da Naziru Sarkin Waƙa yake magana a kai, ciki har da Ali Nuhu. In ba zan manta ba, a shekarun baya da suka wuce, wajen shekara kusan 5 ko 6 ko 7 zan iya cewa da suka wuce, dan na dan manta shekarun, akwai wani fim da ya taɓa kira na, na zo Kaduna na masa editing, wani Namiji Ƙanin Ajali, wanda hadda Fati Ladan a ciki. Kusan sai da na shafe wajen sati guda a Kaduna ina editing na fim ɗin. Na gama kuma muka zo Kano, na yi trailer, na yi editing, aka yi polishing fim, na ba su kwafi ya fita kasuwa. Amma fa ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Ba a biya ni kuɗin aiki na ba. Haka na yi ta haƙuri da abin ya ci ni, ya ci ni, na rasa yadda zan yi. Na zo na samu Ali Nuhu a Ni'ima Hotel, ba zan manta ba, na ce masa hakki na fa na aiki da na yi ba a biya ni ba. Kuma a lokacin muna yin editing a office ɗin, mun ga kawo editing na film 1 and 2, abinda ogan mu yake karɓa, yana karɓan naira 100,000, 120, har da trailer. Amma aka bani hakkina. Ne ta bibiya, na samu Ali a Ni'ima, muka yi magana, ya ce ba matsala, zai yi magana da producer, za a bani hakkina. Muka zo da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar, muka zo har Kaduna. Wata ran ba zan manta ba, a NUT na je na samu Ali Nuhu, na ce masa hakki na fa na biyo fa a bani, saboda na yi aikin nan na gama fim har ya fita kasuwa, ba a bani hakkina ba. Saboda haka ina nema, ni ba zuwa nake bara wajen wani ya taimake ni ba, ni ba maula nake zuwa wajen ku ba. Aiki na maka, ka sallame ni a aiki na, kuma kai ka kira ni wannan aikin. Ali Nuhu ya ɗauki da ƙyar dai, sai da muka kwana ɗaya biyu sannan ya kira ni ya tura min 40,000, 40,000. So na haƙura, na karɓa, na rabu da wannan. So akan wannan abin da na yi shi ya jawo min farko muka ɗan fara samun matsala da Ali Nuhu, wanda a lokacin ba zan manta ba, akwai wani fim ɗin shi Jinin Jikina da za a yi, fim ɗin Umar M Sharif ne, za a yi shooting a Kaduna. Umar M Sharif ya ɗaga waya ya kira ni ya ce, "Ali, za ka yi mana editing saboda mun ga ka iya kaza da sauransu." Na ce, "To, ba damuwa, na gode." Muka yi magana da shi, ya ce amma shi yana da ƙaramin ƙarfi, da Allah zai bani part 1 zai ban 20,000, fim ɗin 1 to 4 ne zai ban 80,000.
Na ce na ba matsala, zan yi a haka. So bayan kwana ɗaya biyu, shi da kansa Ali Nuhu ya kira ni ya ce min wannan fim ɗin fa ba za a yi da ni ba.